شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
Ya shiru. Ya zan baka aike ba kai ba, ina ka aje takardar? Ce wallahi wane wane shi ya matsa ya ce in yi zama na gida, shi zai je. Wanan haba sai aka sa abi baya, haba aikin gama ya gama, an kashe shi. Sarki ya ce to kai kayi laifi biyu, ka ɓata ran sarki, kana jin warin bakin sarki, kuma ka kashe min babban bafade na. Ce ranka ya daɗe, ban jin warin bakin ka, ban taɓa jin warin bakin ka ba. To me ya faru? Ya aka yi ka zo gabana kana rufa? Sai ce kaji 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 abin da ya mu, shi ya kai ni ya kuma ban tafarnuwa a gidan shi na ci cikin abinci, ban san da ita ba ma. Sannan kuma ya gaya min in na zo in riƙa rufewa kada ka ji warin tafarnuwa. Ya ce kai malam, kayi gaskiya, yau wa'azinka aikin shi ya zo. Ka ce mai hasada in bashi da tsiye shi ita za ta kashe shi, ka in mai ka in ce mai komai. Lillahi darrul hasadi ma a adala bada'a bi sahibihi fa qatala. Haka wani malami ya ce kai a gaishe ki hasada, kina aiki fa, me ke shi kike farawa ki kashe, me yin ki da shi kike fara gama. Saboda kake yaya kanka da hasada, duk wanda kaga Allah ya mashi ni'ima ba ta inda take, kayan Allah ne ya aje inda ya ga dama, ba kai ke rabawa ba. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, kuke raba rahama Allah, kai ke raba arzikin Allah, kai ke raba jin daɗi na duniya da lahira, ba kai ba ne. Abinda kaga Allah ya ba mutane ka basu da abunsu. Amma kul kake ganin cewa kai zaka hau ka gyara sama, wallahi ba za ka iya. Saboda haka aikin Allah ka bar shi na inda yake. To kun ga shi ma wannan mutumin da ya je ya kashe baban wancan, shi ma Allah bai gama da shi. To irin haka Allah yake, yadda Allah ya gama da wancan mahasana, haka Allah subhanahu wataala ya gama da wannan wanda ya zo shi ne mai kawo ƙara a masa laifi bayan ya riga ya ɗauki hukunci a hannunsa. Shi yasa kuma jama'a babu sharri kamar ɗaukar doka a hannu. Duk laifin da aka yi maka idan ka ɗauki doka a hannu, wallahi sai ka wuce gona da iri. Saboda kai baka saba hukunci ba. Tunda baka saba hukunci ba, kai ba alƙali ba, kai ba shugaba ba, ba yadda za a yi in ka zo ɗaukar doka a hannu ka iya yi daidai ruwa daidai kurji, sai ka wuce gona da iri. Shi yasa wannan ga wanda ya masa laifi sai ya je ya kashe uban shi. To shine dalilin da yasa abin har yayi ta rayuwarsa. To da Annabi Dawud yayi sujada, Allah subhanahu wata'ala ya sa shi yayi sujada. Sai muka ce muku wannan wurin sujada ne, domin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yana mimbari yayi sujada. Duk da cewa malamai sun ƙari juna ilimi game da ita wannan sujada daidai nan idan kana karatun Alƙur'ani. Maganganu manya-manya guda biyu, tun daga mazhabar Shafi'iyya da take cewa ai wannan sujjadar ba ta cikin sujjada masu ƙarfi, ba ta cikin sujjada masu ƙarfi, wanda abin ya kai har zuwa ga Imamu Malik akan wannan cewa ba ta cikin sujjada masu ƙarfi. Duk da cewa lallai ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga yayi sujjada. Haka ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya zo a Sunan Abi Dawud, ya zo a Tirmidhi, ya zo a Nasa'i, cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wannan sujjada. A Sahih Bukhari hadisin ya zo da lamba ta 1069. Idan ka je ka duba za ga manzon Allah yayi wannan sujjada. Dan haka idan kai baka da wata matsala. Kai manzon Allah har yayi ma a saman mimbari. Ma'ana yana mimbari ya karanta wannan ayar, ya sauko yayi sujjada. Dan haka kenan kai ma sawa'un tana cikin manyan sujjada ko tana cikin ƙanana, To yana da kyau idan ka karanta, kana karatun Alƙur'ani tiryan tiryan, ka zo nan, to yana da kyau kai sujada. Allah ta'ala ya samu dace. To wannan sujada sujada ce ta tuba ga Allah subhanahu wataala. Har ma manzo Allah ya faɗa ya ce inna ma hiya taubatu nabiyyin. Tubar annabi ce ita wannan sujada. Annabin Allah ne yayi wannan sujadar a matsayin tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kuma tubar da yayi, ga abin da Allah ya yi masa bayan yayi tuban. Sai Allah ya ce me?
فغفرنا له ذلك وإنه عندنا لزلفى وحسن مآب.
Ayya alarma.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ta'ala ya ce fagafarna lahu dhalik. Sai muka yafe wa annabi Dawud wannan abin da yayi. Wai me yayi? Me yayi na kuskure wanda ya tuba Allah ya ce kuma an yafe? Na'am? Saurin yanke hukunci. Saurin yanke hukunci yayi. Da haka shi yasa Allah ya ce faghafarna lahu zalika. Wannan saurin yanke hukuncin da yayi sai muka yafe masa. Muka gafarta masa. Allah ya yafe, to kai kuma me naka? Kana da ta cewa? Ai in ba dan shi'a ba shine kadai Allah ya yafe wa sahabbai abin da suka yi, amma ya zo ya ce shi bai yarda ba da yafi wannan. Shi yayi appeal. Ko a wace kotu? Allah shi ya ce ya yafe masu abubuwan da suka yi, amma shi a wajen dan shi'a har yanzu yana ce masu azzalimai. Har yanzu yana ce masu sun yi kaza kaza, sun yi kaza kaza, sun yi abubuwa. Alhali Allah ya ce ya yafe masu. Laqad taballahu 'alal mu'minina. Su waye mu'minan? A wannan lokacin su waye mu'minan duk duniya? Su din ne sahabbai. Allah ya ce ya yafe, amma shi ina ruwan shi? Sai ya zo ya ce a. To haka annabin Allah annabi Dawud wannan abin da yayi sai Allah ta'ala ya ce muka yafe masa haka. Wa inna lahu indana lazulfa, kuma shi dama a wajenmu yana da matsayi babba, yana da kusanci a wajenmu, wa husna ma'ab, yana da kyakkyawan makoma a wajenmu. Bana komawarsa ga Allah za ta zama lafiyayyen komawa, sannan kuma yana da matsayi dama, yana da fada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa Allah bai faɗi abin da yayi ba? Saboda babu buƙata. Kai yanzu babanka an ce an yabe mai, sai an ce ka ce ku gaya min da laifin da baba yayi tukuna. Akwai rena manya in kai haka ko babu? Ba ruwanka da aikin da manyan suke. Amma a ciki dai akwai ɗan abin da zaka iya sunsunowa, wato yanke hukunci cikin sauri. Domin daga gama maganar waccan sai ya ce laqad zalamaka. Ya zalunce ka. Kuma hakan ne ya zalunce shi. To amma duk da haka da an jira aka bi a hankali za a gano to shin da aka zalunce shi, shi kuma shi bai yi zaluncin ba. To shine Allah ta'ala ya nuna wa Annabi Dawud a cikin baccinsa har ya ga shi ma wannan ga babban zalunci din da yayi. Da haka bayan Allah ya yafe wa Annabi Dawud sai Allah ta'ala ya ce ya Dawud.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kira zuwa ga Annabi Dawud, tunda an yafe mashi, kaga shikenan rayuwa sai ta koma normal. Tsakaninsa da Allah wahayi ne na shiryar da al'umma, gyara al'umma, faɗakar da al'umma yadda zai tafiyar da manzancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi.
Sai Allah ta'ala ya ce, ya Dawud, kai annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Mun sanya ka ka zama wakilin mu a ban ƙasa. Duk annabawan Allah wakilan Allah ne, khalifofin Allah ne a ban ƙasa. Da haka mun sanya ka a duniya ka zama wakilin mu, fahkum bainan nas bil haqq. Da haka ka riƙa hukunci tsakanin mutane da gaskiya da adalci. Cewa Allah ya sanya annabi Dawud khalifa a ban ƙasa, ba shi kaɗai Allah ta'ala ya faɗi ma haka ba cikin annabawa. Shi yasa asalin shugabanci daga nan ne. Allah ya aiko annabi ya zo ya zama mai hukunci, ya zama mai zartar da al'amura a wajen mutane. Shi yasa asalin shugabanci ga malamai yake, waɗanda suka san Allah, suka san al'amuran duniya. Su ne kaɗai suke yin shugabanci ya zama cewa an fi samun kuɓuta daga cutar da al'umma da zalunta al'umma. Ya zama cewa an fi kamantawa, amma ba ana nufin su ma in ya zo sun yi ya zama ba sa laifi ba, domin ga annabin Allah annabi Dawud shi kanshi ya yi kuskure kuma Allah ya fi masa, ko ba haka ba ne? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala tun a halittar ɗan adam ma, ɗan adam na farko annabi Adam, cewa ya khalifan zai sa shi, ko ba haka ba?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Allah ta'ala ya ce ga yawa mutane lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku zan sanya wani wakili na a ban ƙasa. To me aikin khalifan nan, me aikin wakilin? Gashi ana gaya wa annabi Dawud. Fahkum bainan nasi bil haqq. Duk hukuncin da zaka yi tsakanin mutane ka yi da gaskiya da adalci. Wanda kuma hakan bai tabbata mutum yayi hukunci da gaskiya da adalci sai ya zama yana da ilimi na wajibi. Abin da ya kamata, abin da ya zama dole ya sani game da mutane, game da yadda zai yi hukunci akan mutane. Ya kuma san yadda al'amuran mutane suke gudana. Ta haka zai iya zartar da gaskiya. Amma idan bai san gaskiya ba, ba zai iya aiki da ita ba. Ba zai iya yi wa wasu gaskiya ba, domin faqidu shay'i la yu'ti. Wanda bai da abu ya za ya iya baka? Kana neman mutum sai ya baka miliyan, shi kuma duk a duniya tun da yake bai taba ganin rabin miliyan ba ma. Ya za ya baka miliyan? Sai dai ka yanka. Saboda haka ba zai wuya iya baka ba. To saboda haka sai mutum ya sani sannan sai ya aikata. Allah ya ce wala tattabi'il hawa, kar ka kuskura ka bi son zuciya. Idan ka bi son zuciya zaka karkace, zaka yi ja'irci, zaka yi rashin adalci. Son zuciya ana bin shi ne ta hanyar son wani fiye da wani, kusa da wani fiye da wani, ƙaunar wani fiye da wani, ƙin wani fiye da wani. In ka bi son zuciya ya kai annabi Dawud, fayudillaka an sabilillah, son zuciya sai ya batar da kai daga hanyar Allah, ya fitar da kai daga miƙaƙƙiyar hanya. Kuma ƙa'ida Allah shine innal ladina yudhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Duk waɗanda suke ɓacewa su bar hanyar Allah, musamman da gangan ka bar hanyar Allah ka kama hanyar banza, to suna da azaba mai tsanani bima nasu, saboda abin da suka manta, sun manta da hanyar Allah yawmal hisab, ko sun manta da ranar kiyama. Wato duk aika aikan mutum idan ta yi nisa, wallahi dole ne sai ya zama akwai wani nau'i na mantuwa da kiyama a kansa. In dai aika aikan mutum da zaluncinsa da son zuciyarsa yayi yawa, wallahi sai kaga akwai wani nau'i na mantawa da kiyama da yake yi. Shi yasa manzo Allah ya ce ku yawaita ziyarar kaburbura domin suna tuna muku lahira. Idan mutum yana tunawa da lahira, wallahi ayyukan banza da yawa zai basu. Amma idan mutum gaba ɗaya ya mai da lahira a bayansa, baya tuna kiyama, baya tuna lahira, to ayyukan aika-aika ci gaba da antayawa zai ta yi da su a cikinsu. Shi yasa wannan wasiya da Allah ta'ala ya yi, wasiya ce ta Allah zuwa ga shugabanni. Mu ma muna miƙa wannan wasiya zuwa ga zababbun shugabanninmu. Su waɗanda ba zababbun ba kam an gama. Abinda ba a yi ba shekara 7 da kaza da watanni zai wahala a iya yin sa yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne? Zai wahala. To da na kusa da zababbun shugabannin, da su shugabannin idan sun ji, su ji irin waɗannan wasiyoyi da Allah ta'ala yake yi zuwa ga shugabannin da suka fi kowa adalci, annabawansa. Mu duba yadda Allah subhanahu wata'ala yayi wasiya ga Annabi Dawud cewa yayi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Kar shugaba dan an zaɓe shi ya ɗauka shi ba alƙali ba ne, ai ba da shi yake ba. A babu wani shugaba da ke shugabancin mutane wanda ba ta kamawa ya alƙalanci. Ko akwai? Babu. Yanzu wannan da muka ba da kissar shi tare da wancan mahasadin bahwada, ƙarshe abin bai zo masa da alƙalanci ba, ya zo. Saboda duk wani mai mulki babba, ai kujerarsa sama take da tawa da ta alƙali. Saboda haka wata ran zai zo gaba ɗaya ya zama ba magana alƙalin ake ba, alƙalin ma sai hukunta shi, dan yana da ikon sauke shi. Yanzu alƙalin alƙalai na ƙasar nan, shugaban ƙasa bai da damar sauke shi? Yana da dama. To waye babba kenan? Shine babba. To ashe kenan daidai ne ka ce ma kowane mai mulki yayi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Me gaskiya kuma? Gaskiya wadda ta zama cewa adalci ne a cikinta, ba zalunci ba. Ya zama akwai adalci a cikin abin da za su. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mummunan ƙyace ga rashin aiki da gaskiyan nan da hukunci da gaskiya, cewa azaba ce mai raɗaɗi za a haɗu da ita. Ashe daga ƙin aiki da gaskiya na shugaba to sai zalunci. Dama daga ƙin gaskiya sai ɓata. Da an kauce wa gaskiya to wajen ɓata za a. Da an ɓace wa gaskiya wajen ɓata za a. Shi yasa da dama daga cikin masu mulki, da zaran sun sa wa kansu za su yi gaskiya, ba za su yi zalunci ba, za su yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, to duk wani aika-aika da ake yi a mulki sai kaga Allah ya taimake su sun samu kariya daga wannan. Adalci shine jigo. In ya zama za su yi adalci, za su yi gaskiya, to za su yi maku aiki, ba za su cinye kuɗinku ba. Za su buɗe maku ƙofofin arziki, ba za su toshe maku ƙofofi ba, ku yi ta ihu ba su ji. Saboda me? Suna hukunci da gaskiya, suna adalci. In dai har ya zama mutum ya zama haka, to babu ko shakka Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi. Daga cikin malamai masu tafsiri, Malam Ikrima yake cewa wannan cewa lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, kamar akwai wani salon magana da idan ka juyo gaban ya dawo bayan zai baka wani karatu shi ma mai muhimmanci. Ma'ana lahum azabun shadidun yawmal hisabi bima nasu, suna da azaba mai raɗaɗi ranar alƙiyama sakamakon mantawa da ita da suka yi, suka je suka yi ta aika-aika. Domin gwargwadon mantawar da kake yi da kiyama, gwargwadon yadda aika-aikaka za ta yi nisa, ya zama cewa ka yi nisa ba ka jin kira, wal iyadu billah. Na'am.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah maɗaukaki ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Da sama da ƙasa da kuke gani ba a banza muka yi su ba. Ba haka nan aka yi su a banza ba. A'a, lalle ne akwai amfanin su. Kuma lalle ne an yi su don manufofi da ba ku isa kusan rabin su ba ma. Zalika dhannu alladhina kafaru. Amma su kafirai tsammanin su kenan mun yi sama da ƙasa a banza. Ba dan komai ba. Babu wata hikima. Kawai haka nan kamar ka ce rashin aikin yi ne yasa aka yi. Kafirai haka suke tsammani. To fawailul lil ladina kafaru minan nar. Kafiran nan sun bani da wuta. Sun shiga uku da wuta. Wuta za ta lallasa su, za ta gana masu azaba. Domin ita ce za ta ƙwaci haƙƙin da suka hana Allah, alhali Allah ya yi masu komai, ya yi masu gata.
Kenan Allah subhanahu wataala yana bayyanawa a wannan ayar cewa halittar sama da ƙasa yayi su ne da gaskiya kuma dan a tsayi da gaskiya. Yayi su ne dan bayinsa su san cikar iliminsa da ƙudurarsa da izzarsa da ɗaukakarsa da faɗin mulkinsa. Su gane Allah wanda ya yi sama ya yi ƙasa, har yanzu ba a samu wanda ya yi a ringizo ya ce shi ya yi ba. Allah shi kaɗai to shi ne ya cancanta a bauta mawa ba kowa ba, domin a halittarsa ta sama da ƙasa bai nemi agajin kowa ba ko misƙala zarratin. Sannan kuma lallai su gane, su amfani da sama da ƙasa su gano cewa halitta da Allah ta'ala ya ta sama da ƙasa ta isa ta sa duk abin da ya ce zai yi a gane zai iya. Don haka ya ce zai yi hisabi, za a yi ƙiyama, zai tabbatar da ayyukan kowa na alkhairi da na sharri. Kar mutum ya taɓa tunanin cewa Allah ta'ala ya yi sama da ƙasa ba don wata hikima ba. A Allah ta'ala ya yi sama da ƙasa ne ba don wasa ba. Ba wasa ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama da ƙasa ba. Ba rashin aikin yi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama da ƙasa ba. A Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sama da ƙasa don a bauta masa, don kuma ya gane masu bauta masa, don a ga girmansa, domin kuwa duk wanda ya yi wani babban abu, to babu shakka shi ma babba ne. Ko ba haka ba ne? Saboda haka yadda Allah subhanahu wataala, in ka kalli sama, ka kalli ƙasa, kaga girmanta, kaga ta gagari kundila, kaga ta gagari gasa, kaga cewa ta gagari wani ya zo ya ce zai yi, to wallahi ba abin da ya dace da kai sai ka sallama wa wanda ya yi su. Ka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Domin ko yayi aiki ingantacce, nagartacce, karfafaffe wanda ba mai iya yin sa. Na'am.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
To tunda Allah subhanahu wataala ya ce kafirai waɗanda ba sa ganin sama da ƙasa su gane ayar Allah sun bani da wuta. To sai Allah ya tambaya ga wanda kila zai yi mamakin ya za a ce sun bani da wuta. Sai Allah ya ce to kaya kake so? Kana so mu sanya da masu imani da aikata aiki na gari da maɓannata a ban ƙasa mu haɗa mu mai da su ɗaya, mu sa su zama abu ɗaya? Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Kai in ba mu haɗa kafiri da wuta ba dan Allah, in ba a sa kafiri wuta ba, to kai me kake so a yi? So kake waɗanda suka yadda da Allah suka yi aiki na gari mu ce da su da maɓannata a ban ƙasa duk ɗaya ne? Ma'ana kafirai dai ba aikin da suka ƙware kamar ɓanna. Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Koko kai so kake mu sanya masu tsoron Allah daidai suke da ƴan ta'adda, daidai suke da fajiraru masu saba Allah, so kake mu daidaita su mu ce da ɗaya ne? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba a daidaita tsakanin masu tsoron Allah da kuma ƴan ta'adda. Tambaya ce Allah subhanahu wata'ala yayi dan ya nuna wanda ke wannan tunanin yayi bambara kwai, domin ai bai taba haɗuwa wanda yayi abin kirki a sanya shi ɗaya da wanda yayi abin banza. Wala tastawil hasanatu
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Ai abu mai kyau da mummunan abu ai ba su taba zama ɗaya. A ce wannan mai kyau ne, wannan mummuna ne, wannan aikin kirki ne, wannan aikin banza ne, amma fa duk ɗaya ne. A wani ma'aunin? Akwai hankali a cikin ma'aunin da zai ce haka? Babu hankali a ciki. Da haka ba zai taɓa yiwuwa ba mu yi haka. Wannan bai yi daidai da hikimar Allah subhanahu wata'ala ba, ya sanya abu wanda yake ga waɗanda sun yi imani sun yi aiki na gari, amma a ce ai da su da 'yan banza duk ɗaya ne. Idan aka yi haka, yanzu an ce a ci gaba da yin aikin kirki ko an ce a ci gaba da na banza? Na'am, an ce a ci gaba da na banza. Idan ya zama duk wahalar da zaka sha da faɗi tashin da zaka yi kai aikin kirki, to ɗaya kake da wanda ya aikin banza. To ashe kenan kai ma sai ka daina aikin kirkin, sai ka haɗe da me? Da masu yin Aikin banza. Shi yasa wannan karatun yana nuna tataccen hankali nagartacce, kuma da duk wanda Allah ta'ala ya halicce shi akan fitira ya ci gaba da tafiya akan fitira, cewa lallai ne dole ya yarda da cewa duk abin da yake yi akwai ranar sakayya. Ba zai yiwu ba kai ta aikin banza amma babu sakayya a kanka. Kamar yadda in kana ta aikin kirki akwai sakayya da za ka zo ka haɗu da ita. Duk yadda ka ga azzalimi, duk yadda ka ga ɗan ta'adda, duk yadda ka ga maɓannaci, dukiyarsa tana ƙaruwa, ‘ya'yansa suna ƙaruwa, kamar yana ƙara samun ni'ima a cikin duniya. To wallahi a banza ne, shirme yake yi, a banza ne, babu wani abu da zai ɗore a gare shi na alkhairi. Domin kuwa ba zai zama ɗaya da wanda ya zama cewa shi wannan mutumin aikin kirki ya tasaɓa shi yake. Da haka Allah ta'ala ya ce ba za mu taɓa sanyawa ba ya zama ɗaya da wanda ya yadda da Allah yake aiki nagari da kuma wanda shi maɓannaci ne, ɓanna ya iya ita take yi, ita yake yi. Wannan martani ne akan maganganun kafirai da suke yi irin na mai da martani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san daga cikin maganganun kafiran Qurayshawa sun yi magana ga mu'minai da suke cewa mu a lahira za a ba mu alkhairi kamar yadda aka ba mu a duniya. Haka suke cewa. Wala in ruji'tu
ولئن رجعت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wai kafiri ne yake cewa wai yadda yake da duniya a nan, yadda yake da kuɗi, yake da kaza, yake abin da ya ga dama, to ai lahiran ma in yaje haka ne. Ko yaushe ya leko ya gani? Attala al-gaiba.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ya leko gaibu ne ko alƙawari suka yi da Allah? Duk ta'asar da ya tunda shi mai kuɗi ne, haka zai ci gaba da zama a lahira. Har wani sai ya kalli jikin zai ce, haba kai da gani nan ka san ba rabon wuta. A sai dai baka yi aikin cin wuta ba wallahi. In kai aikin wuta wallahi ita ce rabon, ita kai rabanta ne kai. Babu wanda zai raba ka da shiga wuta. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ya ba mu kariya, Allah ya tsare mu da abin da zai kai mu wuta. Na'am.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ta'ala ya ce kitabun anzalnahu ilai, wannan sako da kaji ana karantawa, ayoyin da muke fassarawa ɗin nan, ka sani cewa anzalnahu ilayka, littafi ne da mu muka saukar maka shi, mubarakun, littafi ne dan albarka, littafi ne mai albarka, akwai alkhairi a cikinsa da yawa, akwai ilimi mai gwabi a ciki, dukkan shiriya akwai ta a cikin Alƙur'ani, shiriya daga ɓata, waraka daga cututtuka, haske da ake haskakuwa da shi a cikin duhu, dukkan wani hukunci da mutane suke da buƙata akwai shi a cikin wannan Alƙur'anin. Akwai dalilai yankakku akan duk abin da mutum yake neman dalilinsa na alkhairi. Wannan shine cika albarka ta Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarka da albarka Alƙur'ani. Allah ya ce mun saukar da shi liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su zama cewa suna ɗauka izina da ayoyinsa, suna tunanin ayoyin, suna tunanin abin da ayoyin Alƙur'ani suke cewa, suna ɗaukar izina, suna ɗaukar wa'azi. Ma'ana wannan shine babban hikima ta saukar da Alƙur'ani, don mutane su kula da ayoyinsa, su fitar da ilimummukan da ke cikin ayoyin, su kula da sirrukan da ke cikin Alƙur'ani da hikimomi da azanci da ke ciki. Domin Alƙur'ani in ana kula da shi, ana tadabburinsa, ana kula da ma'anoninsa, ana tintintini game da shi, to wannan shine ake samun albarkarsa da alkhairinsa. Wannan yana nuna kwaɗaitarwa da zaburarwa wajen ka riƙa kula da Alƙur'ani da ayoyin Alƙur'ani da wa'azuzzukan Alƙur'ani. Kuma yin wannan yana daga cikin mafi falala ayyuka. Kuma karatu idan ba a tunanin abin da ake karantawa, to yana zama kai ka ce waƙa ce ake yi. Idan kai ta tafiya karatu zar ba tsayawa kula da me kake faɗa, Me kake karantawa? To manufa ta saukar da Alƙur'ani tana kucce maka, kana rasa ta. Shi yasa Allah ya ce waliyatadhakkara ulul albab, dan masu hankali su wa'aztu. Masu hankali nagartacce su wa'aztu da Alƙur'ani idan suka yi tunani, suka tsaya, suka yi aiki da ƙwaƙwalwarsu. Ashe akwai masu karantawa ba sa aiki da ƙwaƙwalwa, amma waɗanda suke karanta Alƙur'ani suna aiki da ƙwaƙwalwarsu, su ne kaɗai suke yi ma Alƙur'ani abin da ya dace su masa. Shi yasa daga cikin magabata Malam Al-Hasan al-Basri yake cewa, na rantse da Allah, ma tadabburuhu bi hifdhi hurufihi wa ida'ati hududihi, hatta inna ahadahum la yaqul qara'atu al-Qur'ana kullahu ma yura lahu al-Qur'an fi khuluqin wala amalin. Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan. Al-Hasan al-Basri ya ce na rantse da Allah, ba tadabburin Qur'ani ba ne a wajen haddace haruffansa kaɗai. A ce kullum mutum ya haddace shi yana karatunsa, ba shine kaɗai tadabburin Alƙur'ani ba. Mutum ya haddace shi amma ya tozartar da dokokinsa ba. Yace sai kaga mutum ma yana cewa ai ni na karanta Qur'ani duka, na haddace Qur'ani, ni alaramma ne, gangaren ne, shafari ne, wane ne, wane ne, gwani ne. Ko da ke gangaren kafi gwani ko? Yace amma ba a ganin shi tare da Alƙur'anin kullum a ɗabi'arsa da aikinsa. To wannan ya samu matsala, bai zama liyadabbaru ayati ba, baya tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Duk wanda ya zama haka, ba a ga Alƙur'ani a rayuwarsa ba, to da dabburin Alƙur'ani bai yi masa amfani ba. Domin ku an saukar da Alƙur'ani domin a yi tadabburinsa, liyadabbaru ayatihi. Ana karantawa a wata ƙira'a wadda ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma liyatadabbaru ayatihi. Da ana karantawa haka, ƙira'a ce ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Allah ta'ala ya ce shi Annabi Dawud da muka yi muku tarihinsa, to mun hore masa Annabi Sulaiman. Wato wahabna yana daban da a ce kawai an baka ɗa kaza. Idan aka hore maka ɗa, an baka shi ne kuma kimtsatse mai tarbiyya nagartacce. Maimakon a ce kawai a ɗaya nahu mun bashi, a'a wahabna, wato ya zama hiba, kyauta ta girma da arziki. Sai Allah ya ce mun baiwa Annabi Dawud Isma'il ni'mal abdu, mun afwan, mun baiwa Annabi Dawud Sulaiman ni'mal abd, ma dalla da wannan bawa Annabi Sulaiman, innahu awwa, shi ma mai mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A al'amuransa gaba ɗaya yana yawan mai da komai zuwa ga Allah, yana mai da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ƙanƙan da kai ga Allah, ya yi ƙoƙari wajen neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da fifita yarda Allah subhanahu wa ta'ala akan komai. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, Allah ne ya hore masa wannan. Bashi Annabi Sulaiman da aka yi, wato shi Annabi Dawud kenan da aka bashi Annabi Sulaiman, wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne ga dukkan uba da ya kama hanyar kirki, so yake ɗansa ya yi ya gaje shi. Shi yasa a wani gurin Allah sai ya faɗa da lafazin gado. A suratul nan sai ya ce wa warisa Sulaiman Dawud.
وورث سليمان داود.
Yace Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. Sulaiman ya gaji Annabi Dawud. Saboda haka kyan ɗa kuma me? Na'am? Kyan ɗa ya gaji uban shi. Saboda haka Annabi Sulaiman ya gaji baban shi. Mu ma Allah ta'ala ya sa mu gaji iyayenmu. Domin yawanci iyayenmu ‘yan kirki ne, da haka ya kamata mu yi yadda zami ya zama cewa mun gaji iyayenmu. Idan an yi haka shine zai zama cewa mun kai bantanmu. Na'am.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
To daidai inda za a ambaci tarihin Annabi Sulaiman shine idh uriba alaihi bil ashiyi safinatil jiyad, lokacin da Allah ya bujiro masa, ya kango masa da yamma, al'ashi, da yamma aka kango masa, aka yi masa atisaye. Shugaba ba abin da ke burge shi kamar atisaye. Ya za wani shugaba na can wata ƙasa, wanda shugaban da ya fi kowane hauka cikin shugabannin ƙasashen duniya, wane ne wanda ya fi kowane hauka? Koriya. Koriya ta ina? Akwai duk duniya akwai wanda ka fi ganin atisaye ana yi gaban shi kamar shi? To wannan ke haukata shi. Idan aka zo sojoji suna wannan atisaye din a gaban shi, zai ta ƙara haukacewa, yana zarewa, sai ya ga duk duniyar ma zai gama da ita. To haka Allah ya bijirowa Annabi Sulaiman, aka zo aka yi masa atisaye. Me ya masa atisaye? As-safinat, wasu irin dawaki waɗanda ko da ƙafa uku suna tsayuwa, su ne as-safinat, suna ɗage ƙafa su yi tsaye da ƙafa uku. Wasu irin dawaki ne zaɓaɓɓu, as-safinatul jiyat. Aljiyat dama shine jam'in abin nan doki. Dawaki waɗanda suke su in ta yi ƙamari ma suna mai da ɗaya ƙafar sifaya. Sifaya ta yaki. Sai su ɗage ta kawai su ci gaba da aiki da uku. To irin su ga sunan da yawa masu ɗimbin yawa Allah ta'ala ya bijiro masa da su, baiwa ce da Allah ya masa. To me yasa aka gutsuri daidai nan aka yi magana? Saboda ai a can baya a wajen magana Annabi Dawud an ce shaddadina mulkahu. Mun bashi mulki mai ƙarfi. To tunda aka ce ɗan shi ya gaje shi, kaga ya kamata shi ba a yi maganar mulkin. To sai aka ce Annabi Sulaiman atisayi kawai idan aka zo aka yi masa, ka gani yadda al'amarin yake. Idh uriba alaihi bil ashi as-safinatul jiyad.